Biyu kafin mu tashi. Ta farko a ita ce game da asussai na masal abin na asussai da muke gani ana dan yawo tsakanin mutane da su. Akwai na marayu, akwai kuma na masallaci ko? Akwai asusun na marayu wanda kusan bara shekara ɗaya yanzu da kusan wata 2 na ga ko 3 muka yi shi, wanda muka ce duk wanda ya zo makaranta ya sa $5 inda yana da ita. Alhamdulillah mutane sun karɓa kira, ba $5 ba, wasu ma 10, wasu 20 ma suke sawa. Allah ya biya kowa. To kuma wannan asusun a shekaran jiya mun samu mun raba ma marayu da ke gare mu, da maraya 47 ke gare mu, muka karo marayu 22, yanzu sun zamanto muna da marayu 72. Sakamakon haka muka raba masu masara shekaran jiya ɗin nan war haka bayan la'asar muka raba masu masara buhu 72 daidai yawansu. Sa'annan kuma ita masaran nan ba cikin kuɗin marayu aka saita ba, ba cikin kuɗin da ake tarawa ba. Wani bawan Allah ne bara ya ban buhu 20 bane, sai ya ce mun ya ƙara mamu akan 20 na bara, ya ƙara mana 16. Bismillah, ya ce a je a karɓo 36. Ya ce a ba duk maraya a ba shi rabin buhu. To da aka je wurin ɗauka sai ya ce kai a ɗauka ma gaba ɗaya, a ɗauki 72 ɗin. Wannan ba sai aka yi ba, shi ya bada. Amma mun sai buhu 72 na shinkafa cikin kuɗi. Wannan su kuɗi cikin kuɗin da ake tarawa na marayu ne aka sai su. Kuɗin da kuke badawa, kuke bada gudunmuwarku, wanda kuke ganin wannan asusun guda yana yawo a tsakaninku, to da wannan kuɗin ne aka yi wannan aiki. Kuma dama da haka muke yi, farkon azumi muna badawa, ƙarshen azumi ma muna badawa. A farkon abin nan, ranar abin nan, ranar layya muna sayan sa. Yanzu kaga ya wuce sa kenan, sai an ƙara tunda an ƙara mutane. Muna sayan sa mu yanka ma waɗannan marayu, mu rarraba musu nama, su ma su ci nama kamar yadda 'ya'yan da suke da uwaye suke cin nama. Kuma idan za a yi rantire ko ma karatun boko, nan ma muna tallaba musu da abin da za a dan sayan kayan karatu wanda za a sai ma yaro. Alhamdulillah, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya biya kowa. Allah subhanahu wataala ya biya mana dukkanin bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Wannan azumi da muka kai yau na biyu, Allah subhanahu wataala ka karɓe shi gare mu ya Allah. Allah ka samu ida shi lafiya ya Allah. Allah ka biya mana bukatunmu gaba da ya Allah. Albarkacin wannan ibada da muke a cikin ta ya Allah. Allah ka ba mu damar da za mu kare alhurma wannan ibada da muke ciki. Allah ka shahi mana hawayenmu. Abinda muke sauraro mu karanta, Allah ka sa ya amfane mu duniyarmu da lahiranmu. Allah ka kara mana son junanmu. Allah ka kara mana girmama junanmu ya Allah, da tausaya mu junanmu da taimakon junanmu ya Allah. Allah ka kara mana haɗin kai tsakaninmu ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.